Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Firinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji masu karin magana. Tun bayan sallah asuba ba wanda ya koma bacci gidan, sai wanka ake yi. Wasu kan ma tun kan asuba suka yi. Da yake abin aure kan kace kwabo an haɗu an haɗa breakfast na kunun gyaɗa da ƙosai wanda duk cikin aljihun Abba. Tun kan su gama motoci sun zo, Baba da kanshi yake zaɓa waɗanda za su tafi, yake kuma shirya arrangement ɗin zaman. Inda dai ta riga kowa shiga sai su Gwaggo Saratu da sauran 'yan uwa. Lokaci kaɗan suka cika mota. Ba ɓata lokaci aka tashi. Sai a lokacin Zara ta iso sanye da normal riga ready made da mayafin kanta, hannunta riƙe da ƙaramar jaka wadda komai na amarya da za ta saka yau yana ciki. Dan sai da ta biya gidan can ƙawar Anti Kaltum ta karɓo. Mutane kaɗan ta samu a gidan daga Umma sai wasu 'yan uwa da ba su tafi ba. Da su ma yau dan su ma yau za su watse. Ɗakin mama ta shige, nan ta sami Iman zaune bakin gado tana kallon wuri ɗaya, alamun tunani take yi. Har yanzu jikinta bai dawo normal ba. Sam sam kana ganin ta ka san damuwa ta mata yawa. Dafa kafaɗar ta Zara ta ce, "Wai tunanin me kike ne haka, bestie? Bayan kin san mijin da zaki aura, sai kuma me?" Iman ta ce, "Me yasa ba zan yi tunani ba, Zara? Da aurarrakin da nake yi, daga wahala sai wanda ya sake ni a daren farko na, sai kuma wanda ya mutu a wurin ɗaurin auren. Zara, ba kya tsoron wani abu ya same shi daga taimako?" Hawaye ne ya fara zubowa a idonta, a cikin kuka ta ce, "Zara, da Abdul yana da kirki. Rasa shi na tabbatar ba ƙaramin razanarwa ba ne ga family ɗinku. Ba na so wallahi, na fasa auren nan in har shi zan aura. Ba zan iya ba. Zara, ba na son komai ya same shi ta sanadina." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Zara ta ce, "Wa ya gaya miki shi Abdul kamar sauran mazajen da kika aura ne? Insha Allah ya yi musu fintinkau, babu abin da zai same sai alkhairi." Girgiza kai ta yi cikin rashin yarda da maganar Zara. Ba wai tana ja da ikon Allah ba ne, a asam ko ɗaya, kawai tana tsoron abin da zai je ya zo ne. Waya Zara ta ɗauka ta danna mishi kira, yana cikin shiryawa ya ga kiran Zara. Ɗagawa ya tare da sallama. Amsa ta yi kafin ta ɗora da, "Hamba ga Iman nan tun ɗazu take kuka, wai a ce maka ta fasa ba za ta iya auren ka ba, saboda tana tsoron kar ka mutu kamar yadda Hamza ya zo da niyyar taimakon ta ya mutu." Dan shiru ya yi sannan ya zauna yana furta, "Ba ta wayar." Mika mata ta yi sai ta ƙi karɓa. Zama ta a gefenta tare da sa mata waya a kunnenta. Sheshekar kukanta ne ya sa shi gane tana kan layin. Lumshe ido ya yi ya kuma buɗe a lokaci ɗaya. Cikin muryar shi ya ce, "Sauda." Kuka ta fashe da shi sosai, kukan da ya bayyana damuwa da tashin hankalin da take ciki. Ga fargabar da ya ƙara mata daga jin muryar shi. Furta "Ya Allah" ya a ƙasan makoshin shi, sai kuma ya buɗe murya ce, "Ki daina kukan na haka, ki tashi ki shirya kuma ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru da ni. Ni ba irin sauran mazajen da kika aura ba ne. Tsakanina da sauran akwai tazara. Saboda haka ki yi addu'a." Kai ta gyaɗa ta share hawayenta, cikin sanyin murya ta ce, "Shikenan. Ina maka fatan alkhairi." Ya ce, "Yauwa, ko kefa ki tashi ki shirya, kin ji?" Mika wa Zara wayar ta yi sannan ta miƙe ta faɗa wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi ta fito. Zara ta shirya ta tsaf. Allah ya sa ta iya make up sosai. Ta yi mata shiri ta tsantsara mata kwalliyarta. Ai kuwa sai ga amarya ta canja kamanni, ta yi kyau sosai. A harabar gidansu ya faka mota tare da buɗewa ya fito. Hafiz da Abba ya gani tsaye, alamun su ma shirin tafiya auren suke. Abba na ganin shi ya ce, "Dama na sani ai. Hafiz, ka gani ko?" Hafiz ya murmushi, dama sai da Abba ya ce yau ma baƙaƙen kaya zai saka kamar shedan. Ai ko gashi su ɗin ne a jikin shi. Gizina baka mai kyalli, bakar hula da baƙin kwabashu. Gaban rigar ya sha aiki mai kyau mai ɗaukan hankali. Hannun shi Abba ya kama zuwa falon shi, wani farin yadi mai kyau fari ya sha guga akan kujera, rigar ya ciki da babbar riga ya ɗauka ya mika mishi. Kallon kayan yayi kamar zai musa, sai kuma ya sa hannu ya karɓa.
Zubin da baki da aka yi wa aikin ya fito sosai, ya yi kyau. Na mamaki Abba ya kalle shi yanda ya karɓa ba musu. A auren shi da Hamna ba inda ba a yi ba da shi akan ya canza kalar kayan shi, amma fir yaki. Haka aka ƙyale mishi baƙaƙen kayan shi. Amma yau kuma gashi ya karɓa. Ɗakin Abu ya shiga ya canja, sai ya bar bakan agogon fatar da ke hannun shi wanda na kamfanin shi ne. Haka takalmi kwaba ɗin ya bar shi bai canja ba, sai hular zanna da ke kan shi ita ma fari ne. Haka ya fito a angon shi, sai kamshi yake zubawa, yayi kyau. Mota ɗaya suka shiga su uku, motar Abdul ɗin bakar Benz ɗin shi latest one. Ba ɓata lokaci suka isa Alfurkan. Masallacin Alfurkan da yake a nan za a ɗaura auren. Sun kuwa samu an cika tab da mutane ko ta ina, da yake Abba ba ƙaramin gayyata yi ba. Tun daga ran da ya je wurin baba, baba ya ce ya bashi buga kati. A washe garin ya aika duk wani wanda ke hulɗa a kanan nan, manyan mutane har sarki, sai gashi ya zo. Baba da su bafannin Iman abin ya yi matuƙar ba su mamaki, sun rasa ya abin yake. Gashi baba ya ce musu ya yi bincike, yaron da ya ba shi da ƙarfi sosai. Amma sai gashi har da sarki, ga gwamna, ga mataimakin gwamna. Baba abin har mamaki ya bashi. Sai ga hawaye yana fitowa daga idonsa, bai taɓa mafarkin zai yi musabaha da sarki ba, sai gashi ta dalilin Iman yayi. Ba bata lokaci aka ɗaura auren da ta Abdulrahim Ahmad Malaba da amaryar shi Saudatu Hafiz Muhammad akan sadaki ₦500,000. Kusan su ma baba dai cikin zuri'arsu babu wacce ta karɓi sadaki kwatankwacin wannan sai Iman. Kallo kawai ke bin mutane da shi kamar mutum mutumi. Bai zaci haka ba sam. Hafiz ne ya fito da wayar shi ya tura wa Zara saƙon ɗaurin aure. Wata irin guda Zara ta saki wanda ya sanadiyar zuba hawayen Iman. Shikenan rayuwarta kuma sai abin da Allah yi. Miƙar da ita Zara ce suka fito daga ɗakin mama tana kallon wata 'yar uwar babansu da ta zo daga Wudil. Ta buɗe baki ga lala tana kallon Iman. Yadda kwalliyarta ta ragu saboda rashin lalle, amma ta yi kyau har ta gaji. Komai na jikinta fari ne in ka cire head, force da ɗan kunnayenta da takalmi da suka kasance silba. Ya duko cikin ruwan murya ta ce, "Aishatu, Aishatu, ku zo ku gani." Fitowa suka yi gaba ɗaya, sai suka yi turu suna kallon Iman. Ɗayar ta ce, "O ni duniya, yanzu Iman dan kin yi kawa mai kuɗi sai kika roke ta ta miki ɗinkin da zaki sa a aurenki? Wani irin taɓewa ne wannan?" Zara ce ta sarauta ce, "Ina wanda kuka yi mata? Kun yi ne kun ga bata saka ba? To ma bari ku ji, ba ni dai mata ba, mijinta da yake wa uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya shi ya saya mata da kuɗin shi." Duk waro ido suka yi suna kallon kuɗin da aka kashe a jikinta. Hotuna Zara ta fara mata, sai ga baba ya shigo babbar riga a hannu yana zara idanuwa. Ya kalli Iman ya ce, "Ke wa kika kawo min ya aure ki ne?" Da mamaki ta ce, "Baba, ba kai ka zaba min shi ba, ni ma ban san shi ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta. Kar da ya dan yankan kai ne ya yanke min kan yan uwa baki ɗaya har da innata. Umma ta ce, "Me ya faru ne?" Ya ce, 500,000 fa ya biya sadakin aurenta. Duk salati suka saki. Za su yi magana suka ji sallama, Anti Kaltum ce. Ita ta shigo ta kalli Zara ta kalli mutanen da suka yi cirko-cirko. Sai ta ɗan duka ta ce, "Abba ya ce ku yi haƙuri. ‘Yan uwanmu duk suna nesa ne, ba wanda ya samu zuwa ɗaurin auren. Saboda abin ya zuwa kurarren lokaci. Ni suna na Kaltum, ƙanwar ango. Na zo ɗaukan amarya ne saboda jirgin 10 za mu bi zuwa Yola." "Jirgi? Jirgi fa kika ce ‘yar nan?" Wata cikin tsofaffin ta faɗa. Zara ta ce, "Ƙwarai kuwa," tare da janyo hannun Iman zuwa gaban Umma da ta saka hannayenta ta yi tagumi. Zara har gaban Umma da Baba ta ja Iman ta saka hannunta cikin Baba da na Umma. Ta ce, "Kun san ko Iman na da laifi a mutuwar auren rakinta. Kun fita laifi da zunubi. Umma, aure fa aka ce, ba wai zaman kwana biyu ba. Baba, komin ɓatawar Nur gare ku bai kamata ku kita ba. Umma da Baba, idan har kuna son wannan aure na Nur ya zama na ƙarshe kuma ya zama na gidanta na har abada, ku taimaka ku dubi girman Allah ku sa mata albarka ko da so ɗaya ne. Rashin sa albarkar ku kamar shi ne yake zama jagoran ɓata mata auren rakinta. Umma, ko da Iman ba yarki bace, yar kishiyarki ce, zaki iya buɗe baki ki ce Allah ya sanya alkhairi. Bare kuma Nur da take yar cikinki." Ƙasa ta dukar da Nur, ita ma ta yi kamar yadda take, hawaye na kwaranya a idonta. Baba da jikin shi ya sanyi ya kura wa Zara ido yana kallo. Umma kan ba za ta gane yanayin da take ciki ba. Cikin damuwa Zara ta ce, dan darajar manzon Allah, Umma da Baba, ko da wannan shine zai zama maganar ku ta ƙarshe da Nur, ku sanya mata albarka, ku yi mata fatan alkhairi a zaman gidan aurenta. Baba ne ya fara buɗe baki ya ce, Allah ya sanya alkhairi, ya bada zaman lafiya, sai ya juya ya fice. Umma Zara ta kurawa ido tana kallo kamar ba za ta yi magana ba, har ta juya za ta shige ɗaki sai suka ji ta ce, Allah ya albarka, ta shigewarta ba tare da ta juyo ba. Rungume Zara Iman ta tana kuka sosai. Da wani irin baki za ta yi wa Zara godiya? Yau Zara ta yi sanadiyar samun albarkar ummanta. A baki ɗaya rayuwarta abinda ta jima sosai tana muradin samu. Amma sai gashi yau ta samu a dalilin Zara. Ɗago ta yi wata ruwarta suka yi waje da ita, sauran suka rufa mata baya. Zara ma ta miƙe, Anti Kaltun ta riƙe mata hannu tare da bubbuga kafaɗarta. Ta matso da kunnenta, ta matso da bakinta kusa da kunnenta ta ce, ina alfahari da ke uwata. Murmushi kawai Zara ta yi suka fito. A motar Abba da Anti Kaltum ta taho ciki aka saka ta a baya, da yake direba ne ya kawo ta, yana zaune a mazaunin shi. Zagayawa Anti Kaltum ta yi ta shiga, Zara ta je ta shiga ta mota suka ja suka fice. Darar GRA suka yi a harabar gidan, direba ya fakin, Anti Kaltum ta taimaka mata ta fito kanta a ƙasa suka shige ciki. A falon Ummu suka dakata. Zara ta kalli Kaltum, Kaltum ta kalle ta, ba su sanya za su yi ba. San bai dace ta shigo gidan bata je ta gaida Ummu ba, sai dai kawai su haɗu. Saboda sai dai su haɗu kawai a jirgi, saboda suna tsoron Ummu ta yi mata wulakanci. Kaltum ce ta yanke shirin da cewa, Iman, mu je ki gaida Ummu ko? Ta gyaɗa kai ta miƙe. Tafiya Iman ta fara yi gabanta na faɗuwa. Sallama suka haura sama, zaune suka hangi Ummu ta ci uwar kwalliya. Sai kyalkyali take yi, fuskar ta babu wata kwalliya sosai, amma kayan jikinta ne kaɗai abin kallo. Wani pink ɗin lace ta saka, ga wuyanta sarƙar gwal ce tare da ɗan kunnayenta, abin hannunta ma gaba ɗaya na gwal ne. Sai farin mayafi da farar jakarta a gefenta, ga trolley ɗin kayanta a gefe tana daddanna waya. Iman ce ta sunkuya ta ce, Ummu, ina kwana? Shiru Ummu ta yi kamar bata ji ba, ta sake nanatawa, nan ma shiru. Zara ta ce, Ummu, ana gaishe ki. Wata banza rara ta saka wa Zara sannan ta ja tsaki ta shige ɗakinta. Ajiyar zuciya Kaltum ta sauke sannan ta ce, ki zauna da kyau Iman, ki yi haƙuri kuma da abin da Ummu ta yi miki, san ba haka halinta yake ba. Zara ma ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Anti Kaltum, zan je na yi wanka na fito da akwatina kafin sa Abba su shigo. Bestie, bari in je, ko za ki zo mu je tare ki ga ɗakina? Kai Iman ta girgiza mata. Murmushi Zara ta yi ta fara tafiya tana cewa, ai za ki shiga ɗakin na ne wata rana. Shiru Anti Kaltum ta tana tunanin sabon halin da Ummu ta fara wanda da ba haka take ba. Iman ita ma tunanin abin da Ummu ta mata dai. Allah sarki, mata mai mutunci za ta bata mata rayuwa da tsanarta. Ai da ba haka take ba, sau nawa suna gaisawa ta wayar Zara, amma yanzu gashi ta shiga tsakanin ɗa da uwa. Wani irin fusgar gyalen saman kai, wani irin fusgar mayafin saman kanta da aka yi wanda ba shiri ya sa ta yin baya, tana ɗago kai. Wata farar kyakkyawar budurwa da za ta yi tsara da Anti Kaltum ta gani sanye cikin wani arnan bakin lace, riga da siket sun kama ta tsam kamar za su yage. Fuskar nan ta sha wani irin make up. Dan zan iya cewa in ba dan Iman amarya ba ce kuma bata saba make up ba aka yi mata yanzu, da sai in ce ta fi ta haɗuwa. A take Iman ta gane wace ce, cikin ƙasan makoshinta ta ce, Hamna. Dan sosai kamar su ta fito da Abdul, kuma farinta irin nashi ne. Sai Iman ta ganta mummuna a gabanta, ga ta baka. Yana da irin wannan matar, me zai yi da ita? Zuciyarta ta tsinke, ita kan me ya kai ta zama kishi a gidan wannan matar haka? Limshe ido ta yi tana ji Anti Kaltun ta ce, me ya haka Hamna? Hararta Hamna ta ce, madam, ba da ke nake ba, so babu ruwanki.
Kallon fuskar Iman ta yi, sannan ta kwashe da dariya tana kallon Anti Kaltum. Ta ce, "Yanzu dama akan wannan useless human being ɗin, ko in ce animal, kuke min wulakanci?" Sai ta kuma kwashewa da dariya, ta juya ta kuma juyawa. Ta ce, "Ke bakar munafuka, magajiyar karuwai, ina so ki kalle ni sama da ƙasa, ki kalle ni da kyau. Na yi tsarar zaman kishi da ke?" Shiru Iman ta yi. Amina ta ce, "Ke yar ƙauye, bana magana ana min banza, sai in kifa miki bari wallahi, kuma in kwana lafiya. Wallahi na fi ƙarfin yin kishi da ke, ke ko uwarki." Shigowar Abdul ne ya sa ta yin shiru da bakinta, bata ƙarasa maganar ba. Ƙasa Iman ta da kanta ta da saurin jawo mayafinta ta yafa a kanta. Anti Kaltum ta miƙe tsaye ta kalle shi don son tabbatar da ya ji abin da Amina take cewa ko bai ji ba. Yanayin fuskar shi ya tabbatar mata da ya ji. Ko kallon inda Amina take bai yi ba, ya duka a gaban Iman tare da ɗago mayafinta suka haɗa ido. Murmushi ya sakar mata ganin babu hawaye a fuskarta. Iman ita ma bata san sanda ta yi murmushi ba. Kama kafaɗinta ya miƙe ya miƙar da ita tsaye, ya sa hannunsa a cikin nata ya riƙe. Suka kalli juna suka sake yin murmushi. Ƙasa da murya ya ce, "Kaltum, kira Ummu mu wuce." Daga nan ya ja hannunta suka nufi ƙasa, ko kallon inda Hamna take bai yi ba, bari ya san an yi wata halittar ta a gun. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.